Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Sabiu. Masu kallo, barkanku da zuwa Taɓa Ka Lashe. A cikin shirin Taɓa Ka Lashe yau na kawo mana wasu kalmomi guda biyu. Kafin na muku bayanin su, ina son faɗa muku wasu cryptos guda biyu da suke ta tara mutane kuɗi a cikin wannan satin. Na farko shine BTT, ma'ana BitTorrent token. BitTorrent token crypto ne mai kyau a iya binciken mu, sannan kuma a cikin satin nan ya kasance mutane da dama suna samun kuɗi a kansa saboda ya ɗan yi hawa-hawa yadda ya kamata. Na biyunsa shine Win ko kuma Wink. Wink shi ma crypto ne da yake da community mai yawa, yake da mutane wanda suke ƙaunarsa da dama. A shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, Win yana ta tashi sosai. A yau kaɗai, a cikin 24 hours kenan, Win sai da ya tashi sama da 150%. Me wannan yake nufi? Wannan yana nufin cewa a jiya kenan, awa 24 da ta wuce, idan da a ce ka sayi Win na ₦100,000, da a yau ɗin nan sai ka saida shi sama da ₦200,000, ma'ana ka samu ribar ₦150,000 akan jarinka na ₦100,000 kenan. Wannan shine Win. Barka da zuwa crypto. To, wannan ne dalilin da ya sa na ce ya kamata na shigo Taɓa Ka Lashe na kawo mana kalmomin nan guda biyu da zan yi magana a kansu. Kalma ta farko ita ce FOMO, tana nufin fear of missing out. Abin da ake so shine kada ka yi FOMOing into project, ma'ana kada ka shiga cryptocurrency ko wani project don tsoron kada ka rasa. Misali, kada ka ji cewa na faɗa Win yana tashi sosai, yana tara ma mutane kuɗi, sai kai ma ka je ka duba, sai ka ce, "A ni ma ka bari ne sauri na shiga domin kada na rasa wannan samun da ake yi." To, wannan shine ake cewa fear of missing out. Ba a son wannan a harkar crypto musamman. Saboda menene? Dalili shine babu wanda ya san lokacin da crypto zai tashi ko ya sauka, babu wanda ya san wannan abun. Don haka idan ka ce bari ni ma ne sauri na je na sayi wani cryptocurrency, misali ka ce bari ni ma ne sauri na je na shiga wannan Win din da ake magana, baka sani ba kila a daidai wannan lokacin ya gama tashinsa, sanda ka zo ka saye shi, sannan lokacin ka saye shi a iya tsadarsa kenan. Daga nan kuma kila faɗuwa zai yi. Kana gama siya sai dai ka ji wuf, ya faɗi da kai. To, wannan shine abin da ba a so. Allah ya kiyaye. Wannan shine dalilin da yasa muke cewa don't FOMO in, ma'ana kada ka shiga da tsoron za ka rasa. Kada ka shiga da tsoron za ka rasa. Ka yi haƙuri, harkar crypto tana da yawa, kullum damammaki suna da yawa, musamman a lokacin da muke cikin bullish market ɗin nan, lokacin da crypto suke ta hawa hawa, koyaushe akwai dama. Madalla. Kalma ta biyu ita ce DYOR, DYOR, ma'ana do your own research. Jama'a, abin da wannan yake nufi shine duk da cewa muna bincike kafin mu kawo muku bayanin wani crypto ko wani online investment, wannan baya nufin cewa akan wannan za ku dogara 100%. Kuma kuna da damar da za ku je ku yi binciken ku domin ku fahimci abin da muke faɗa da kyau. Shine ake cewa do your own research, ma'ana DYOR. Shi sa za ku gani a ƙasar rubututtukan mu ko kuma wasu bayanan mu muna rubuta do your own research. Wannan shine zai baka dama kai ma ka fahimci abin da muke faɗa. Sannan idan ka ga cewa ka nutsu da wannan project ko wani crypto ɗin da muke faɗa cewa za ka iya shiga cikinsa, ma'ana za ka iya saya ko ka yi investing a ciki, to shikenan sai ka yi. Wannan shine dalilin da yasa muke faɗar cewa mutum ya yi research ɗinsa, saboda duk abin da ya zama cewa za ka yi investing, ma'ana za ka saka kuɗinka, yana da kyau ka fahimci cewa ina ne za ka sa kuɗinka. Mun gode, fatan an fahimta kuma fatan an ji daɗin wannan ɗan takaitaccen shiri na mai suna Taɓa Ka Lashe. Sai mun haɗa karo na gaba. Ku rufe. Wait, kafin ku rufe, ina so in ƙara tunasar muku cewa idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba akan YouTube, yana da kyau ku buɗe ku yi subscribing Kainuwa Investment, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna all domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sabon bidiyo domin ku samu ku kalla. Mun gode. Sannan kuma kuna iya ziyartar mu akan shafinmu na yanar gizo akan kainuwa.com, sannan sai ku shiga ɓangaren investment, ko kuma ku shiga kai tsaye kainuwa.com/investment. Mun gode. Sannan kuma dai kuna iya tuntuɓar mu a wuraren tattaunawar mu na zaurukan sada zumunta na Telegram da WhatsApp da Twitter da Facebook da Instagram. Mun gode. Masu kallo, Taɓa Ka Lashe. Mu haɗu a Taɓa Ka Lashe kashi na biyu. Mun gode.